To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Haƙiƙa wasu abubuwa da suke ta yawo yanzu a shafukan sada zumunta. Wannan abun ba fa gaskiya bane ba kuma gaske bane. Don jin abubuwan da ya faru tsakanin Maryam Yahaya da Nafisa Abdullahi, ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin mu warware muku gaskiyar abin da yake faruwa. Duk mutumin da ke sauraron tashar Arewa Blog TV ya san tasha ce wacce ta saba kawo gaskiya da gaskiya, ma'ana ta kawo full bidiyo da cikakken bayani, amma Bahaushe ya ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Idan kuna so ku ƙara gyara zaman ku tsaf, ku ji abubuwan da dalilin da yasa ake ganin kamar Maryam Yahaya ita ce ta haihu, wasu kuma suna cewa Nafisa Abdullahi ita ce ta fara haihuwa. Amma don jin tabbatar da gaskiyar, ku ƙara gyara zama tsaf kuma ku ci gaba da biyo mu, masu kallon mu kuma masu sauraron namu. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ce. Haƙiƙa wasu suna cewa haƙiƙa Maryam Yahaya ta haihu tare da Nafisa Abdullahi. Hakan ne ya saka manya-manyan shugabanni kuma jigajigan masana'antar ta Kannywood suka musanta wannan zargi kuma aka warware gaskiya. Haƙiƙa duk mutumin da ya ce Maryam Yahaya ta haihu, gaskiya ƙarya ne kuma ba da gaske bane ba. Wannan bidiyo kawai na 'yan yaɗa rumours ne, don wannan ba gaske bane ba, kawai zance ne na 'yan jita-jita. Hakan ne ya saka jama'a suke ta baza kunne kuma suke ta shiri kuma suke ta jira su ji tashar Arewa Blog TV ta ɗora bidiyo da cikakken bayani, saboda ta nan ne kaɗai za su iya tabbatar da gaskiyar abin da yake faruwa. Akwai mutanen da suke godiya da tashar nan kuma suke ƙara gode mana bisa yadda muke ɗora musu abubuwan da suke tafiya kuma abubuwan da suke faruwa. Hakan ne suka wasu daga cikin sauraron tashar Arewa Blog TV, mazansu da matansu, suka yi tsaro suka haɗa jikinsu saboda suna so su ji ina ne gundarin gaskiyar za ta fito, saboda sun san tashar Arewa Blog TV ta saba kawo musu gaskiya da gaskiya, babu son zuciya. Nafisa Abdullahi, duk mutumin da ya ce ta haihu a kwanakin nan, babu magana ce ta gaskiya. Wannan zance ne kawai na ƙarya da ake cewa Maryam ita ma ta haifi jaririnta. Wannan zance ne na 'yan yaɗa jita-jita. Wannan samsam ba a yi ba kuma ba a yi ba tukunna. Duk mutumin da ya ce Maryam ya ta haihu a kwanakin nan, to ƙarya yake. Hakan ne ya saka tashar Arewa Blog TV take ta godiya da jama'ar da suke bibiyarta kuma suke saurara ta, saboda tasha ce mai kawo muku gaskiyar abin da yake tafiya a duniya kuma gaskiyar abin da yake faruwa yau da kullum a kowane lokaci. Nafisa Abdullahi haƙiƙa za a ɗauke ta a cikin series ɗin da za a ƙaddamar da shi ita da Ali Nuhu da Adam A. Zango mai suna Ƙaddara. A nan ne ake so a practical a tabbatar da abin da yake faruwa. Dalilin da yasa aka ƙirƙiri haɗa fim ɗin kenan, saboda a warware duniya kuma a warware wa jama'a abin da ya faru a gaskiyance kuma a zahirance. Saboda da aka ce Nafisa Abdullahi ta haihu, ba fa gaske bane ba, kuma da aka ce Maryam ya ta haihu, shi ma ƙarya ne. Da cikin shirin fim ɗin ne ake ɗaukar, amma wasu ke cewa sun haihu.